Manyan malama kamar su Malam Mukutar suna ta fashin baki a dangane da zuwan shugaban sojojin Najeriya zuwa ƙasar Nijar ɗin. Ma'ana dai Christopher Musa, da kuma jin ba'asi da diddigi akan abin da ya kai shi takamaimai. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa AMD TV Hausa. Wane kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. An fara bin diddigin ganin cewa menene abin da ya kai Christopher Musa ƙasar Nijar ɗin bayan da cewa ya yi wata babbar kalma a lokacin da aka kwaci mulki ta soja a cikin ƙasar Nijar, wanda ya nuna baya goyon bayan sojawan da suka kwaci wannan mulki a cikin ƙasar ta Nijar. Wanda har ya kada baki ya ce umarnin waɗansu ƙasashen yake jira ya je ya faɗawa ƙasar Nijar da yaƙi, kuma yana da sa ran samun nasara akan ƙasar Nijar ɗin. Wannan tsohuwar magana ce wadda kuma waɗansu 'yan Nijar ɗin hayan suka riƙe ta a matsayin makamin yaƙar Kiristofan da nuna cewa ba sa tare da duk wata aniyarsa da zai zo da ita ƙasar Nijar ɗin. Sai dai fa duk da kasancewar hakan, Christopher Musa ya yi wa Nijar ɗin dirar mikiya ne ba tare da wata ƙwaƙƙwarar sanarwar da al'umma suka ji ba. Da sun yi kira ga gwamnatin Nijar ɗin akan cewa kar ta karɓe shi, wanda kawai sai dai ji aka yi kwatsam cewar Christopher Musa yanzu haka yana ƙasar Nijar, kuma ya zo ne don a tattauna, kuma aka ƙi bayyana irin tattaunawar da za a yi, sai bayan an tattaunawar ita ma al'ummar Nijar ɗin suka sani. Kaga kenan akalla da an gaggaya musu wannan lamari to fa ba su lamunta ba, wanda su sun riƙe Christopher Musa a zuciyarsu da cewa babu wani abu da zai iya kawowa na alkhairi cikin ƙasar Nijar ɗin, sai zai zo da shari. Yanzu dai haka Malam Mukutar ya yi fashin baki ya ce ko da ba aniyar alkhairi ce ta zo da shi ba, Allah ya tabbatar da alkhairi, a yi zaton alkhairi, amma kuma lallai babu shakka akwai haɗari a cikin zuwan nasa, sai dai kuma Allah shine mai karewa. Amma dai menene, tunda ya ce sulhu yake nema, a za a iya yin sulhu tunda dai akwai damar yin sulhun a tsakani. Ƙasar Nijar ɗin da ƙasar Najeriya ai ƙasashe ne waɗanda suka kasance 'yan uwan juna, haka zalika suna da fahimta akan juna. Don haka don sojan su ya yi ɓadda baki ya faɗi wata kalma wacce take mara daɗi, yanzu kuma ya zo domin ya lashe amansa, wannan ba laifi ba ne. Lallai babu shakka Christopher Musa dai ya yi kalamai waɗanda suke na tausasawa da kuma nuna nadamarsa akan abin da ya faɗa akan ƙasar Nijar ɗin a farko. To masu mu ne na yau da kullum, duka duka wannan kenan shine kalubalen zuwa Christopher Musan ƙasar Nijar. Sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking. AMD TV Hausa wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.